Wannan shine dan ƙwallon da aka ayyana shi a matsayin ɗan ta'adda biyu bayan ya shiga da Ƙur'ani a cikin filin ƙwallo. Kuma ya sanya abin hannu mai ɗauke da Free Palestine, wato a baiwa ƙasar Palestine ta zama ƙasa mai 'yancin gashin kanta. Sunan wannan ɗan ƙwallon dai Hussein Al-Sahar, ɗan asalin ƙasar Egypt ne, kuma an haife shi a cikin babban birnin ƙasar Egypt, wato Cairo. Ya kasance na buga ƙwallo ne a tim ɗin Al Ahly da ke ƙasar Saudi Arabia. Amma babban magana anan fa, an aza wani kofi mai suna Club World Cup wanda ya kasance ana buga shi ne a cikin ƙasar America. To da yake fa kofin ɗin ya kasance kamar na duk duniya ne gabaki ɗaya, shine dalilin da ya sanya ƙungiyar Al Ahly ta samu zuwa wannan matakin. A jiya ne ƙungiyar su ta buga ƙwallo da ƙungiyar su Messi, wato Inter Miami. Kuma ƙungiyar su Messi ta kasance tana cikin ƙasar America ne, bugu da ƙari wannan kofin da ake bugawa ya kasance ana buga shi ne a cikin ƙasar America. Wannan ɗan ƙwallon da ya shiga filin ƙwallo ne fa da Ƙur'ani da kuma ɗauke da abin hannu wanda ke rubuci da Free Palestine. To sakamakon wannan abun ne fa da ya aka haramta masa buga ƙwallo ga baki ɗaya, kuma aka bayyana cewa fa ya kasance ɗan ta'adda ne. Kuma a yanzu an goge sunansa a matsayin ɗan ƙwallo wanda zai dinga taka leda a wannan league ɗin. Bayan wannan hukunci da aka yanke masa, ƙungiyar FIFA, wato ƙungiyar ƙwallon duniya ga baki ɗaya, ta bayyana cewa za ta sake hukunta shi. Amma shi me ra'ayinku game da wannan hukuncin da aka yanke wa wannan ɗan ƙwallon sakamakon cewa ya zo da Alƙur'ani kuma ya zo da abin hannu mai ɗauke da Free Palestine? Mu haɗe a comment section. Allah kai mana jagora.